Zama na shida, tafsirin Kur'ani mai girma, shekara ta 1441, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A yanzu muna kalmar Bismillahirrahmanirrahim. Yayin da muka fara da kalmar bismi, wato da suna, kuma sai muka shiga bayanan suna, kuma har yanzu muna cikin kalmar suna. Sunan nan, a bayanin ƙarshe da ya gabata mun yi nuni da cewa sunan nan da ake kira na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala nuni ne zuwa ga Ubangiji, saboda suna shine ainihin abin ambato. Ana kallon shi ne kallo na madubi. Madubi ba shine hadafin mai kallo ba. Lokacin da mutum yake kallon madubi, yana kallon sura ne da take cikin madubi, amma ta hanyar kallon madubi. Saboda idan ya ce ba ni madubi in duba, ma'ana ba ni madubi in ga kaina a cikin madubi. Saboda haka ambaton Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto ainihin ambaton Ubangiji maɗaukaki. A daidai lokacin da yake cewa ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Gafaru, ka biya mana bukatunmu, ka yi mana rahama, kuma suke ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, suke bauta masa cikin jin tsoro da kwaɗayin rahamarsa, ba suna ambatan sunaye na lafazi ko ma'anarsu ba ne. Ba kallo ne zuwa ga madubi a kan kansa, kallo ne zuwa ga ma'abocin sura. So da haka kallo ne da munajaci da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ne ya sanya ma mu lura sosai me yasa ambaton Ubangiji yake tasiri, saboda ambaton wannan haƙiƙa tabbatacciya wacce take da samuwa ake yi, ba ambaton lafuzza ba ko ma'ana wacce take cikin ƙwaƙwalwa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a kowace rana yana cikin sha'ani. Wannan sha'ani ɗin martabobi ne na Ubangijin takarsa da ɗaukakarsa, sifofi ne da sunaye, imma na tabbatarwa, imma na korewa, imma na haƙiƙa, imma na raɓawa. Na haƙiƙa su ne kamar rayuwa da wajabci, amma na raɓawa kamar rububiyya da irada, wanda dole sai da murad da kuma marbub. Waɗannan sunaye nasa su ne farkon tajallinsa a mu'amalarsa da mutane, domin yana da sunaye waɗanda suke ɓoyayyu, ba wanda ya san su sai shi azzawajal. Yana da sunaye waɗanda suke su ne tabbatattu, waɗanda yake mu'amala da wannan duniya da su, waɗanda ya sanya su tsakiya tsakaninsa da duniyar sammai da ƙasa, domin su kira shi da su, su ambace shi da su, sai ya amsa musu azzat ƙudrato. Wayannan sunaye da yake mu'amala da wannan duniya da wannan halittu nasa suna da murabba'in uwaye: al'awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batin. Azaliyarsa tana daga sunansa al'awwalu, abadiyarsa har abada yana nan tana daga sunansa al'akhiru. Sunayen da suka ta'allaka da zahiri suna ƙarƙashin al-zahiru, sunayen da suka ta'allaka da abin da yake batini suna ƙarƙashin albatinu. Da al-zahir ne ya bayyana da wannan duniya ta mariskai da muke iya riskar abubuwa, da albatinu ne ya ɓoye duniyar abubuwan da ba ma iya riskarsu da mariskai. Wayannan sunaye har ila yau ana kasa su da dukkan cikarsu zuwa ga sunayen zati da sunayen sifa da sunayen aiki. Sunayen zati suna nuni ne zuwa ga zatin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kamar Allahu, Ar-Rabbu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Almuhaiminu, Al'azizu, Aljabbaru, Almutakabbiru, Al'aliyu, Al'azimu, الظاهر، الباطن، الأول، الآخر، الكبير، الجليل، المجيد، الحق، المبين، الواجد، الماجد، الصمد، المتعالي، الغني، النور، الوارث، ذو الجلال، الرقيب. Wayannan dukkaninsu sunaye ne da suke kallon zatin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a matsayinsa na zati. Amma sunayen da suke kallon zatin Ubangiji a matsayinsa na sifa sun haɗa da Alhayyu, Ashakuru, Alkaharu, Alkahiru, Almuqtadiru, Alkawiyu, Alqadiru, Arrahmanu, Arrahimu, Alkarimu, Alghaffaru, Algafuru, Alwadudu, Alra'ufu, Alhalimu, Assaburu, Albarru, Al'alimu, Alkhabiru, Almuhsi, Alhakimu, Alshahidu, As-Sami'u, Albasir. Amma sunayen da suke kallon zatin Ubangiji da kuma aikinsa sai su sifanta shi sakamakon wasu ayyuka da yake aiwatarwa sun haɗa da Almubdi'u, Alwakilu, Alba'isu, Almujibu, Alwasi'u, Alhasibu, Almuqitu, Alhafizu, Alkhaliqu, Albari'u, Almusawwiru, Alwahabu, Alrazzaqu, Alfattahu, Alqabidu, Albasitu, Alkhafidu, Alrafi'u, Almu'izzu, Almuzillu, Alhakamu, Al'adlu, Allatifu, Almu'idu, Almuhyi, Almumitu, Alwali, Attawwabu, Almuntaqimu, Almuqsitu, Aljami'u, Almughni, Almani'u, Addarru, Annafi'u, Alhadi, Albadi'u, Ar-Rashid. Waɗannan sunaye ne da suke kallon aikin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala sai su sifanta shi da sifa irin ta aikin da yake yi. Idan ya arzuta sai ya zama sunansa Ar-Razzaq, idan ya wakilta sai ya zama Alwakil, idan ya yalwata sai ya zama Alwasi. Amma dukkaninsu rububiyar bayinsa ne, da kuma kalma ɗaya da take tattare da abin da yake wa bayinsa, ita ce kalmar Alƙayyum. Amma dukkanin sunaye waɗanda muke bayaninsu sun saba da sunayen da ba wanda ya san su sai shi, domin ba su da alaƙa da alamil akwan, duniyar samammu wayanda suke halittarsa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shi ya barwa kansa wayannan sunaye. Waɗannan sunaye su ne suke gudanar da rayuwar mutane. Zai iya yi wa sunan Allah mai yalwatawa ya kama mutum shekara 10, sai kuma sunan mai ƙuntatawa mai karɓewa ya kama mutum wata shekara 10, sai shiga wani hali. Shi yasa sanin yadda za a kiyaye sharuɗan suna su dawwama muhimmi ne sosai. Yayin da Allah ya arzuta mutum, to me zai yi wannan arzikin ya dawwama? Mutum ya ɗauka yana da wayo, sau tari yakan yi abubuwan da arzikin zai guje ya bar shi. A lokacin da arziki ya kama shi sai shiga faganniya da ɗimuwa da girman kai da ganin cewa ya yi istigina'i. Innal insana la yatagha an ra'ahu stagana. Amma lokacin da ya zamanto Allah ya kuntata masa arzikinsa, a lokacin kuma sai ya shiga cikin wani hali. A lokacin sai tuna da Ubangijinsa idan ya samu dacewa da inaya da ladafin Allah. Idan bai samu dacewa da inaya da ladafin Allah ba, a lokacin sai ya fushi da Ubangiji, sai ya ce Ubangiji ya wulaƙanta shi. Alhali shi ne wulaƙanta kansa, alhali Allah ya bashi arziki. A lokacin da Allah ya bashi ni'ima, dole kiyaye wa'annan sunaye, sai zama ya sanya ludufin Allah a cikin wannan ni'ima da ya masa, sai ya zamanto ya yi adalci a cikin wannan ni'ima da ya masa, sai ya zamanto ya yi baiwa da wannan ni'ima da ya masa, sai ya zamanto ya ɗabbaka sunayen Allah Alwahabu, Allatifu, Al'adlu da sauran sunaye.
Idan ba haka ba, bai riƙe wannan formula ba ta wayannan sunaye, wata rana sai ka gan shi tun yana abin ban tsoro wanda yake mai girma da haiba, ya koma abin tausayi da ake wulaƙanta shi a hanyoyi da tituna. Saboda haka ne lallai ne wanda yake cikin nemar Ubangiji ya girmama wayannan sunaye na Ubangiji. Dukkaninmu Allah ya mamaye mu da rahamarsa da ni'imarsa. Idan kullum ba mu auna ayyukanmu ba bisa asasin wa'annan sunaye na Ubangiji, to ƙarshe yana zama na dama ne. Akwai hukuncin sunaye da yake har abada, idan ya kawo mutum baya tafiya. Akwai hukuncin sunayen da na ɗan lokaci ne, na wani zamani. Sanin wa'annan hukunce-hukunce na da muhimmanci sosai. Sannan wannan ilimi na sunayen Ubangiji Subhanahu wata'ala yana daga cikin ilimin ɓoyayyu, kuma kiran sunan Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ƙarƙashin ilimin addu'a. Addu'a wani abu ne wanda yake mafi muhimmanci, kuma shi ne makami da gyara da rabauta na dukkan mai addu'a. Addu'a tana raddin hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya hukunta shi. Kiran sunan Ubangiji Subhanahu wata'ala baya fita daga ƙarƙashin dokokin sababi da musabbabi. Duk wani abu yana da sababi. Sau tari idan muka yi shiru ba mu ambaci Allah ba, sai mana wani hukunci. Idan muka ambace shi, sai canja mana hukunci. Sau tari ajali da aka rubuta wa mutum zai mutu rana kaza, shekara ta kaza, yana ɗan shekara 40, amma kiran sunan Ubangiji ya sa an ɗauke mutuwa daga shekara 40 an maida ita shekara 70. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya ambatan sunansa yana cancanja al'amura, hatta da ƙaddararsa da hukuncinsa, domin mutum yana da ajaloli daban-daban, kuma wayannan ajalolin suna iya samunsa ko da yaushe, amma kiran sunan Ubangiji yana iya ɗauke su. Kiran sunan Ubangiji yana iya bashi arziki. Kiran sunan Ubangiji yana iya kare shi daga sharrin masu sharri, daga jifan masu jifa. Akwai addu'o'i masu yawan gaske na ambatan Ubangiji da kuma tasirinsu a cikin samuwar mutum, domin waɗannan sunaye su ne ainihin abin ambato. Da wannan ne har aka samu ilimin sunayen Ubangiji ya zamanto ilimi mai zaman kansa, wanda ake isa zuwa ga abin da ake buri da su, wanda ake iya tsinkayen sirrin ɓoyayyun abubuwa da shi, wanda ake iya samun albarkatun duniya. Sannan ilimin haruffa da adadi ya kasance ya shiga waɗannan sunaye, ya ba su muhimmanci. Kowane suna yana da nasa adadi. Idan da za mu ga waɗannan sunaye kamar yadda suka zo a cikin Ƙur'ani, za mu ga a cikin Suratul Fatiha Allahu da Rabbu da Rahman da Rahim da Malik sun zo, sunaye biyar na Ubangiji. A cikin Suratul Bakara guda 33, Muhit, Qadir, Alim, Hakim, Aliyu, Azimu, Tawwabu, Basiru, Waliyu, Wasi'u, Kafi, Ra'uf, Badi'u, Shakiru, Wahidu, Sami'u, Qabidu, Basitu, Hayyu, Qayyumu, Ganiyu, Hamidu, Ghafuru, Halimu, Ilahu, Qaribu, Mujibu, Azizu, Nasiru, Qawiyu, Shadidu, Sari'u, Khabir. Wayannan su ne suka zo a cikin Suratul Bakara. Amma a cikin Sura Ali Imran za mu ga akwai Wahabu, Qa'imu, Sadiku, Ba'isu, Man'imu, Mutafaddil. Amma a cikin Nisa akwai Raqib, Hasib, Shahid, Muqit, Wakil, Aliyu, Kabir. A cikin Suratul Anfal akwai Ni'imal Maula, akwai Ni'imal Nasir. A cikin Suratul Hud akwai Hafiz, Majid, Mannan, Waris. A Suratul Hijr akwai Khallaq. A Maryam akwai Fard. A Taha akwai Gaffar, akwai Ya Karim a cikin Qad Aflah.
A cikin Nuru akwai Haƙƙu, akwai Mubin. A cikin Furqan akwai Hadi. A cikin Saba akwai Fatta. A cikin Zumur akwai Alim. A cikin Suratul Ghafir akwai Ya Ghafir, Ya Qabil Taub, akwai Ya Zattaul, akwai Rafi. A cikin Zariyat akwai Razzaq, akwai Zulquwa, akwai Matin. A cikin Tur akwai Barru. A cikin Iktarabat akwai Muktadir, akwai Malik. A cikin Rahman akwai Zuljalali wal Ikram, Rabbul Mashriqain, Rabbul Maghribain, Baqi, Mu'in. A cikin Hadid akwai Awwalu, Akhiru, Zahiru, Batin. A cikin Hashr akwai Malik, Quddus, Salam, Mu'min, Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabbir, Khaliq, Bari, Musawwir. A cikin Buruj akwai Mubdi'u, Mu'id. A cikin Fajr akwai Watr. A cikin Ikhlas akwai Ahad, Samad. Kuma kowanne mutum ya ambata sunan Ubangiji ne, kuma kowanne yana kore sharri da shurur da shayatin. Duk wani aiki da babu ambaton Ubangiji Subhanahu, sai shaidan ya samu rabo a ciki. Sannan wayannan sunaye suna da adadi, kowannensu yana da adadi da aka fitar da shi a cikin ilimin haruffa da sunaye, domin babu wani abu sai ya kasance a ƙarƙashin tsari. Tasirinsu wani lokaci yana da tasiri da adadinsu. Sau tari wani lokaci wani yakan ja suna haka nan a hargitse, amma bai masa tasiri ba, imma dai ko don nukusani daga gare shi, imma kuma don bai kiyaye adadi ba, imma wani dalili daban. Shi yasa ana buƙatar a samu malami da yake ishirafi akan ba mutane sunaye wanda yake tahassusinsa ne wannan ɓangare. Amma adadinsu a cikin Surat Ibrahim, Mannan adadinsa 141. A cikin Suratul Kahfi, Muktadir adadinsa 744. A cikin Suratul Hajji, Ba'is adadinsa 523. A cikin Suratul Taha, Qahhar adadinsa 306. A cikin Suratul Mu'minin, Karim adadinsa 270. A cikin Suratul Furqan, Hadi adadinsa 20. A cikin Suratul Saba, Fattah adadinsa 489. A cikin Suratul Mala'ika, Shakur adadinsa 526. A cikin Suratul Zumar, Kafi adadinsa 111. A cikin Suratul Tur, Bar adadinsa 202. A cikin Suratul Iktaraba, Malik adadinsa 100. A cikin Suratul Ma'arij adadinsa Zil Ma'arij adadinsa 1054. A cikin Suratu Ala A'ala adadinsa 101. A cikin Suratu Qalam, Akram adadinsa 261. A cikin Suratul Fatiha, Allahu adadinsa 66. Kalma Ar-Rahman adadinta 298. Kalma Ar-Rahim adadinta 258. Malik adadinsa 91. Rab adadinsa 202. A cikin Suratul Baqara, Muhit adadinsa 57. Quddus adadinsa 170. Alim adadinsa 150. Hakim adadinsa 78. Tawwab adadinsa 409. Basir adadinsa 302. Wasi adadinsa 127. Badi adadinsa 86. Ra'uf adadinsa 286. Ilah adadinsa 36. Wahid adadinsa 21. Gafur adadinsa 1286. Karib adadinsa 312. Khabir adadinsa 812. Halim adadinsa 78. Qabid adadinsa 902. Basit adadinsa 82.
Hayyu adadinsa 18, Qayyum adadinsa 156, Aliyu adadinsa 110, Azimu adadinsa 1020, Waliyu adadinsa 36, Ganiyu adadinsa 1060, Hamid adadinsa 62, Shakir adadinsa 521. A cikin Sura Ali Imran, Wahab adadinsa 14, Ƙa'im adadinsa 151, Sami'ud Du'a adadinsa 266, Shahid adadinsa 319. Amma a cikin Suratun Nisa, Raqib adadinsa 312, Afu adadinsa 146, Wakil adadinsa 66, Muqit adadinsa 550. Amma a cikin Suratul Anfal, Ni'mal Maula adadinsa ƙarami 117, babban adadi 160. Ni'mal Nasir adadinsa ƙarami 160, babba 381. Ƙawiyyu adadinsa 116. Amma a cikin Suratul Araf, Muhi adadinsa 58, Mumit adadinsa 490. Amma a cikin Suratul Hud, Hafiz adadinsa 998, Mujib adadinsa 55, Majid adadinsa 59, Wadud adadinsa 16. Amma a cikin Surat Yusuf, Ghalib adadinsa 1033, Musta'an adadinsa 621, Qahar adadinsa 306, Hafiz adadinsa 989. A cikin Suratun Ra'adi, Kabir adadinsa 237, Muta'al adadinsa 541. A cikin Suratul Hijr, Warith adadinsa 707, Sadiq adadinsa 195, Khallaq adadinsa 731, Haqqu adadinsa 108, Mubin adadinsa 112, Nur adadinsa 256. A cikin Suratul Mu'min, Gafir Zambi adadinsa 1063, Qabil Taub adadinsa 1442, Shadidul Iqab adadinsa 512, Taul adadinsa 776. A cikin Suratul Zariyat, Zal Quwwatil Matin adadinsa 1767, Razzaq adadinsa 308. A cikin Suratul Rahman, Baƙi adadinsa 113, Zaljalal adadinsa 794. A cikin Suratul Hadid, Awwalu adadinsa 37, Akhiru adadinsa 701, Zahiru adadinsa 1106, Batinu adadinsa 62. A cikin Suratul Hashri, Quddus adadinsa 170, Salam adadinsa 131, Mu'min adadinsa 136, Muhaimin adadinsa 140, Aziz adadinsa 94, Jabbar adadinsa 206, Mutakabbir adadinsa 662, Khaliq adadinsa 731, Bare adadinsa 213, Musawwir adadinsa 326. A cikin Suratul Buruj, Mubdi'u adadinsa 46, Mu'id adadinsa 144. A cikin Suratul Ikhlas, Ahad adadinsa 13, Samad adadinsa 134. Littattafai masu yawan gaske sun yi nuni zuwa ga tasirin kowane suna. Sannan kuma idan mun duba littattafai masu yawan gaske, za mu ga sun yi bayanin waɗannan adadodi da yadda ake kiransu. Wasu sun ta'allaka da wani lokaci, wasu sun ta'allaka da wani yanayi. Muna iya ba da misali tare da cewa ambaton Ubangiji yana da kyau a ƙara ya a farkon kowane suna. Misali mu ce ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ko mu ce Allahu Ar-Rahmanu, Amma sai mu ga kaifiya daban-daban ta zo a cikin littattafai daban-daban. Misali, kalmar wahid, idan mutum yana so ya fita daga kuncin bakunta, to kowace rana ya faɗa sau 19 ya wahid. Ko misali, wanda yake son ya samu tsayin rayuwa, ginin samuwarsa da na 'ya'yansa ya tabbata, ya lizimci faɗin ya baƙi sau 113 a kowace rana ko kwana 40 a jere. Ko lizimtar faɗin ya basir sau 302 a kowace rana domin kare ciwon ido da makantar dare da dukkan ciwuka da suka ta'allaka da idanu. Ko ƙarin yaƙini, bayan sallar Juma'a sai a karanta ya basiru sau 101, ko fatan ya batin sau 62 domin sanin ilmomin da suke ɓoye da buɗewar zuciya domin idrakin haskakan abubuwan da suke ɓoye ga mutane. Amma adadinta mafi girma shine 1913, wanda ya lizimce shi zai samu mafi haka. Wanda ko yake neman dacewa ga ayyukan alheri da kuma kare masa da ije masa mummuna, sai ya lizimci faɗin ya barru sau 402 a kowace rana. Wanda ko yake son Allah ya kiyaye shi daga cutar rowa, ya siffanti da baiwa da kyauta, sai ya lizimci zikirin ya jawad sau 14 a cikin sujadarsa. Amma faɗin ya haye sau 18 bayan kowace sallah yana kaiwa ga tsayin rayuwa da yalwar arziki da kare mutum mutuwar fuji'a. Amma lizimtar ya haye sau 19 yana sanya shi ya samu waraka daga rashin lafiya. Waɗannan sunaye haka suke tasiri a cikin rayuwarmu. Sunayen Ubangiji maɗaukaki su ne ainihin Ubangiji, shi ne wanda muke kira ta cikin waɗannan sunaye. Babban misali da za mu rufe da shi, idan mutum yana so ya kira Zaid, ba shi da wata hanya sai ce ya Zaidu, sai Zaidu waigo ya zo zuwa gare shi. Sunan Zaidu ya kira, amma Zaidun yake nufi. Tamkar wanda yake kallon madubi, amma surar da take cikin madubi yake nufi, ba ainihin madubin ba. Da wannan za mu takaita da wannan tafsiri da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Sai Allah ya kai mu zama na gaba. Wassalamu.